Previously on Unravel Hearts.
I'm done. I'm done.
You're like a fairy tale, full of light and shine like the stars when it's late, and we had what it takes to reach happily ever after. You left me to wander, girl, I ponder where you are. And now the sky is way darker, you stole all the laughter. Tell me where you are. 'Cause my heart is unraveling, I see for the stars. Hopeless romantic, you tear me apart. My head's in the sand, so maybe we have a chance. I'm stuck in the past. But if I could turn the hands of time, I would go back to when I made you smile. We could lay on our beds and watch the stars, and we'd fall again. Over the moon and back to sea. You know you mean the world to me. Your memories are my melody. Your garden jealously. Sunan ki tambari harshe na ya saba tun tun tuni. Karki min madubi ki ce maka yafe mini. Ki daure ki ce ko kin mance kin taɓa sona ko mafarki nake.
Hello, Nabila. Listen to me. If I get a hold of you, I will kill you. If anything happens to my wife, I will personally kill. This is not a threat. I mean it. If anything happens to my wife, I will kill you.
Raina na sa abin a rayuwata, ina sa rai zan samu jika.
Sannu mami, na wuni.
Kar ka sake kira na uwa, ni ba uwa ce a wurinka ba. Ka je ka neme ta a can inda take. Kar ka sake kira na da wannan sunan, ni ba maminka ba ce.
Na gaya maka, tauraruwa mai wutsiya. Kai dai ganin ka ba alheri bane a wurinmu wallahi. Ka zame mana illa a rayuwa. Yarinyar nan tun da kake cikin rayuwarta gashi nan ban da sharri ba abin da take gani a rayuwarta yana bibiyarta. Ka zame mata mugun iri.
Mami, ki haƙuri.
Kar ka, wallahi zan mare ka, wallahi tallahi sai in mare ka. Ka bar ni, wallahi in ya zo kusa da ni sai na tsinka maka mari, Ashiru. Kar ka sake kallo na ka gaya min wata sunan uwa a rayuwa. Ba na so, ka fita daga rayuwarmu. Duk wahalar da aka yi na riga na gama sa rai, ina sa rai a rayuwata zan samu jika, amma kai ka zama sanadiya. Ka zame mata sanadi, cikin ya ta same shi babu shi ya bare. Yanzu me zan ce a rayuwata ni yanzu? Yarinya gashi nan sai wahala take sha.
Mami, ki haƙuri. Kin san kina da hawan jini, ki haƙuri.
Kamar ya in yi haƙuri? Wannan mutumin, wannan. Ko ganin ka bana so a rayuwata, kar ka sake zuwa inda nake.
Na tsunduma a ruwa, ga kada tana jewa, hanta tana kaduwa, ban gane mafita ba. So ne ya rabu da rai, na san halin sasarai, bai tausayawa ƙwarai, bai san da sabo ba. Na cikin zilimi, duk na jike da gumi, na ɗau wutar lantarki, ba a san ina yi ba. So bai da launi sam, balle a yi duba. Sunansa ne garkam, ba wai da sauƙi ba.
Tima! Tima! Ina matata? Mommy, ku fito min da matata. Mommy, ku fito min da matata. A buɗe ƙofar nan wallahi ko in karya ta.
Kai, nan gidan ubanka ne, ka karya ɗin, ka karya ka gani.
I can't lose my baby and my wife.
Leave him.
Open the door.
Ka ƙyale shi kawai, ka bar shi ya haukan shi.
Ba zan tafi ba, I'm going nowhere. Sai Tima ta fito. Tima!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
I just want us to talk.
Sallallahu alaihi wasallam. A'a, anya kuwa Mubarak, Ashiru ba shi da ciwon hauka?
Mami, da Allah ki bar ni in je in ci ubansa, mara mutunci, mara imani.
Kai, rufa min asiri. Ni da ban san da me ya zo ba, ka je ya illata ka, ba za ka je ba. Kyale shi.
Tima!
Kira 'yan sanda, kira su.
To ai mami, ban da namban kowane ɗan sanda ne.
Je ka gurin Fatima, tana da shi ta baka, ta musu aiki kwanaki, je ka, je ka karɓa.
Mommy, magana kawai nake so mu yi da ita. Tima! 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 Tima!
Tima, ke ga Ash ya zo yana ta mana hauka a ƙofar gida, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Eh, yanzu mami da ce za ki kira 'yan sanda.
Hello? Officer, we have a problem, dan Allah. There's an intruder trying to break into my mother's house. Yes, gidan mamana, inda ka taba ajiye ni ranan. Yes, daidai nan gurin. Dan Allah ka turo yaranka, please. Right now, yanzu dan Allah, please.
Tima!
Thank you. Na gode.
Tima!
Are they coming? Yeah. Okay, fine.
Ah, ki zaman ki, ba sai kin fito ba, zauna, ki zauna.
Akwai matsala, ke dai ki zauna, ba sai kin zo ba, akwai matsala.
Tima! Tima!
Wannan mun kira 'yan sanda, suna zuwa yanzu.
Tima!
Haba Ashiru, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi ma. Soyayya ba a yin ta a dole fa, ba a son dole. Yarinyar nan tunda ta ce ba ta yi, ka rabu da ita man.
Mami, ba komai, mami, ba komai. Magana kawai nake so mu yi da ita.
Kai, ka bar nan don ubanka, sha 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 mara mutunci. Idan ba ka bar right away, 'yan sanda zo su yi arresting ɗinka.
Come out and face me man to man. Kaji? Come out and face me man to man.
Rufa min asiri. Ya za a yi ka biye mishi? Ba za ka ba. Ina?
Amma sai mu bar mutum ya zo har gidanmu? To 'yan sanda suna zuwa da yau, come and arrest you right now. Ka ci gaba da tsaya, zan nuna ma kai waye. Mutum ya zo a ƙofar gidan mai na mara rashin mutunci. Ki bar nan fita, ga 'yan sanda nan, ka ci gaba da tsayawa. Maganin shege sai dan banza. I will show you pepper today. Wannan ma wulakanci ne.
Ina jin ma fa ya tafi.
Ba zai tafi ba, ai taurin kai ne da shi. Amma yau zan nuna masa ƙarshen taurin kansa wallahi.
Malam Ashiru.
Gafata malam.
Ka san dalilin da ya sa matarka ta yi ƙara ka ko?
Eh, na sani, gafata malam.
To yanzu ina so in ji wani abu a bakinka.
To, gafata malam, tsakanina da Fatima akwai zama na amana, akwai zama na soyayya. Ina son ta kuma ina iyakacin ƙoƙarin in ga ban yi mata wani abu da zai sa ta kuka ba. To amma ɗan adam ajizi ne. Na san na yi kuskure. To amma kuma bai kamata a ce kuskure ɗaya a ce da shi za a hukunta ni ba. Ina son matata, amma kuma ta ce ita sam sai dai a rabu. Su ma iyayenta sun ce kawai sai dai in sauwaƙe mata, ni kuma ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya.
Kin ji abin da ya faɗa?
Malam, na ji. Wani magana yana so na, yana so na ba wa gaskiya ba ne. Malam, in yana so na zai je dinga neman mata a waje? Malam, haɗa gare shi a waje. Ina nan kullum ina zare zuwa asibiti neman haihuwa. Sanadiyarsa ciki na ya zube. Malam, abubuwan da ya kai, malam, abubuwan da yawa kai. Ba na son shi, dan da in koma gidan shi. Ni ba gwara rasa raina. Ba na son shi.
A'a, ya haƙuri. Duk abin da muke yi da mu ɗin da kuka kawo ƙara wajenmu da ku da kuka kawo ƙarar, gaba ɗaya shari'a ce take sarrafa mu. Akwai umarni da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar idan an samu matsala. Ya ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. In an samu matsala tsakanin mutane da mutane ko mutum da mutum kamar yadda kuke yanzu, a yi musu sulhu. Kuma Allah ya yi mana kandagarki da cewa wani abun kana ƙinsa saboda baka san gaibu ba, alheri ne. Wani abun kuma kana son sa, ba alheri ba ne. Kuma Allah ya rufe ƙofa ya ce shi kaɗai ya sani. To don haka ana so mutumin kirki idan irin wannan ta faru kar ya tsaurara tunaninsa ya hau kansa ya zauna, ya riƙa sakin wata ragama saboda bai san gaibu ba, bai san abin da zai faru gaba ba. Amma Ashiru, Ba mu dan koma can je ka reception kaɗan, ba mu lokaci minti 2. Fatima, duk da cewa ba a cikin harabar kotu muke ba, to ni a matsayina na alkali ni ne kotu, saboda haka nan gurin kotu ce. Kuma ina so in miki nasiha a matsayina na mutum wanda nake tsammanin na fi ki sanin abubuwan da ya kamata a sani a rayuwa saboda shekaru da yanayin aikina, ke kuma saboda ƙanƙantar shekarunki. Yanzu ina so ki gane cewa ke kanki yanzu matsayinki ba irin na baya ba ne kafin ya aure ki. Idan kina tunanin auren ba zai miki wahala ba, zai iya yi. Saboda haka ina baki shawara, ba shari'a ba ce. Idan kun ƙi wannan, to kotun za mu zauna. Amma ina baki shawara a matsayinki na 'yata, da ina kallon ki kamar 'yata, ki yi haƙuri, ki zauna da mijinki, ki manta da abin da ya wuce. Idan wani abu ya faru nan gaba, to kin ga kin samu hurumi na ki sake dawowa nan. Yaya?
Gaskiya malam, gaskiya na gaji ni kam.
To Fatima, duk da haka da yanzu ina so ki manta da wayannan abubuwa, ki yi haƙuri, ki koma ɗakinsa. Amma shawara ce, idan baki yadda ba shari'a za ta yi aikinta. To, Ashiru, Ashiru.
Na'am, gafata malam.
Bismillah. Yanzu abin da za a yi, na ba ku sati ɗaya ku dawo. Amma ka je gidansu ka roƙe ta, ka ba ta haƙuri, inda wani alheri da ya kamata kai mata, kai mata. Ke kuma ki duba Allah, ki kalli abin da zai iya faruwa nan gaba, ki yi haƙuri. Yanzu ke Fatima, ki je, na sallame ki. Sai Allah ya kai mu rana ita yau. Malam Ashiru, abin da nake so da kai yanzu, gobe ka dawo nan, amma kar ka gaya mata, kar ka gaya wani za ka zo nan.
Full of light and shine like the stars when it's late, and we had what it takes to reach happily ever after. You left me to wander, girl, I ponder where you are. But now the sky is way darker, you stole all the laughter. Tell me where you are. 'Cause my heart is unraveling, I see for the stars. Hopeless romantic, you tear me apart. My head's in the sand, so maybe we have a chance. I'm stuck in the past. But if I could turn the hands of time, I would go back to when I made you smile. We could lay on our beds and watch the stars and we'd fall again. Over the moon